Asirin wani magidanci da ya yi shigar kayan mata ya tonu a wajen taron bikin na ƙasar Nijar na ƙungiyar nan ta AES. To kafin dai mu je cikin labarin tsidin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika asirin wani ya tonu wanda ya shigar kayan mata a wajen taron na AES, wanda ya tabbatar da cewa ba komai ne makasudi da kuma dalilin abin da ya sa ya yi shigar kayan matan ba in bacin yanayin yadda yake da wani buri haɗe da wani ƙuduri a rayuwarsa. Sai dai mazauna ƙasar Nijar waɗanda suke da alhakin kula da irin wannan al'amura sun fito suna bayyana cewa ba ƙarfinsu ba ne, ba kuma tsiminsu ba ne, ba dabararsu ba ce ta bayyana musu wannan bawan Allah in bayan yadda aka dage a ƙasar Nijar ɗin da addu'a don dukkanin wani abin da zai kawo tasgaro na ƙasar Nijar ɗin haɗe da wasu abubuwa waɗanda suke na tada hankali da zai ta kawo tasgaro, Allah ya kare ƙasar Nijar ɗin da kuma taron da za a aiwatar, duba da manyan shugabannin ƙasashe guda biyu aka haɗa, har kuma da na ƙasar Nijar ɗin ya tashi uku. A dangane da wannan addu'o'i da ake na a alƙunut a cikin ƙasar Nijar ɗin shine yake kawo kariya da dukkanin wani faɗawa wani sharri wanda yake na ƙasa ko kuma 'yan ƙasa ko kuma waɗansu mazauna ƙasashen daban-daban. Bi ma'ana dai shugabannin AES ɗin sun tsaya sun yi tattaunawa ta haƙiƙa a dangane da yanayin yadda aka samu waɗansu masu manyan laifukan a cikin wannan taro. Sai dai fa wannan wanda ya sa kayan matan ya fi kowa aikata babban laifi a cikin wajen taron. To masu mu na yau da kullum dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan irin yanayin yanda wani bawan Allah ya je shigar kayan matan ana tsakiyar taro a wajen taron na ƙungiyar ta AES. Hakika an yi babban sakaki wajen da aka ba mutane dama kowa zai iya shiga, wanda kuma a ka'idar taron ba haka ya kamata a ce ya kasance ba. Amma sai dai shugabannin kasancewar na mutane ne, ba wai wani laifi ba ne don sun bar mutanen kuma sun ja su a jikunansu, a cewar shugabannin. To masu mu ne da kullum duka duka wannan kenan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan kara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.